Illar rashin haƙuri ga rayuwar namiji. Rashin haƙuri na ɗaya daga cikin manyan halaye da ke lalata rayuwar namiji idan ba a sarrafa shi yadda ya kamata ba. A yau rayuwa ta cika da gwagwarmaya, damuwa, matsin tattalin arziki da kuma sauye-sauyen zamantakewa da ke buƙatar mutum ya kasance mai natsuwa da kuma iya jurewa abubuwa kafin yanke hukunci. Amma abin takaicin shine da yawa daga maza suna gaggawa wajen fushi, yanke shawara cikin zafi da kuma ɗaukan mataki ba tare da cikakken tunani ba, wanda hakan ke jawo musu matsaloli da dama a rayuwarsu. Rashin haƙuri yana iya farawa daga abu ƙanƙani kamar rashin jin daɗin magana ko kuma kuskuren aboki. Amma idan ba a sarrafa shi ba, yana iya girma ya zama babban matsala da ke rushe alaƙa, kasuwanci, aure da ma rayuwar mutum gabaki ɗaya. Namiji mara haƙuri yakan fara ne da saurin fushi. Duk wani abu da ya saba masa sai ya ɗauke shi da zafi, ya kuma mayar da martani cikin hanzari ba tare da nazari ba. Wannan halin yana sa mutane su fara guje masa domin ba a san lokacin da zai iya fashe da fushi ba. A cikin iyali kuwa, hakan na haifar da tsoro ga mata da yara, inda maimakon gida ya zama wajen zaman lafiya sai ya koma wajen tashin hankali. Idan miji yana yawan fushi, kalamansa kan yi kaifi, hukuncinsa ya zama mai tsauri, kuma hakan na iya cutar da zuciyar matarsa ko 'ya'yansa har su fara rasa kusanci da shi. Hakan kuma rashin haƙuri yakan sa mutum ya samu babbar illa a cikin aure. Aure yana buƙatar fahimta, juriya da kuma yafiya. Babu cikakken aure da ba a samun saɓani a ciki. Amma abin da ke bambanta aure mai ɗorewa da wanda ke rushewa shine yadda aka sarrafa saɓani. Idan miji ba shi da haƙuri, duk wata ƙaramar matsala sai ta zama babba. Maimakon ya zauna ya saurari matarsa ko ya yi ƙoƙarin fahimtar abin da yake faruwa, sai ya fara ihu, zagi ko kuma barin gida cikin fushi. Wannan hali yana jawo nisa tsakanin ma'aurata, yana rage soyayya, yana kuma sa rashin aminci a hankali har ya shiga gida. A wasu lokuta ma irin wannan hali yakan iya kai wa mutum rabuwa gabaki ɗaya. Idan ka ga baya fara nadama, baya kuma abubuwa da ya kamata ya ce ya gyara. A ɓangaren kasuwanci ma da aiki ma, rashin haƙuri babban abin asara ne. Mutum mai saurin fushi baya iya yin aiki da mutane cikin sauƙi. Idan ya shiga kasuwanci, zai iya rasa kwastomomi saboda yadda yake mu'amala da su. Idan yana aiki a kamfani ko gwamnati, zai iya samun matsala da shugabanni ko abokan aiki, wanda hakan zai iya sa a dakatar da shi ko kuma ya rasa aikinsa gabaki ɗaya. Har ila yau, rashin haƙuri yakan sa mutum ya yanke shawarar kuɗi cikin gaggawa, kamar saka jari ba tare da bincike ba ko kuma kasuwanci saboda ƙaramin riba bai zo da sauri ba. Wannan gaggawa tana jawo asara mai yawa har mutum ya tsinci kansa cikin talauci da bashi. A zamantakewa kuma, namiji mara haƙuri yana rasa darajarsa a idon mutane. Mutane suna son mutum mai natsuwa, mai sauraro da fahimta. Amma idan mutum yana da saurin fushi, yana da yawan rikici, yakan yawan ɗaukan abu da zafi, to mutane za su fara nisantar kansu daga gare shi. Abokai za su ragu, dangantaka ma zai iya sauyawa, kuma a hankali zai iya zama shi kaɗai yana fama da rayuwa ba tare da goyon bayan mutane ba. Wannan ke sa rayuwa ta ƙara wahala domin mutum baya iya cin gajiyar shawarwari ko kuma taimakon wasu. Rashin haƙuri yana kuma shafar lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa. Yawan fushi yana tayar da zuciya, yana ƙara hawan jini, yana kawo damuwa a jiki, kuma yana iya haifar da cututtuka masu tsanani a cikin lokaci mai tsawo. Mutum yana iya zama yana rayuwa cikin tashin hankali a kullum, baya samun natsuwa ko kuma cikin gida. Wannan kuma yana rage masa ƙarfin aiki da kuma kuzari, yana sa rayuwa ta zama mai nauyi. Abin da ya fi baƙin ciki shine yawanci maza basa gane illar rashin haƙuri sai bayan sun rasa abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsu. Wasu suna rasa aure mai kyau, wasu suna rasa aiki mai kyau, wasu kuma suna rasa mutunci da kuma Da suka gina tsawon lokaci. A lokaci ne suka fara fahimtar cewa haƙuri ba rauni ba ce, illa ƙarfi ne mai girma da ke taimakawa mutum ya riƙe kansa a lokacin da abubuwa suka rikice masa. Haƙuri yana nufin iya dakatar da zuciya kafin ka lura da yin abin da zai cutar da kai a nan gaba. Yana nufin iya sauraro kafin magana, iya tunani kafin yanke hukunci, sannan kuma iya fahimtar cewa kowa na iya yin kuskure. Namiji mai haƙuri yana zama abin koyi a gida, a unguwa da kuma a wurin aiki. Shi ne wanda ake nema domin shawara, wanda ake girmamawa saboda natsuwarsa da hikimarsa wajen warware dukkanin matsaloli. Dole ne a fahimci cewa rayuwa ba ta tafiya da sauri kamar yadda zuciya take so. Komai yana da lokaci da tsarinsa. Idan mutum ya koyi haƙuri, zai rage yawan matsaloli da kuma fuskantar rayuwa, zai ƙara samun nasara kuma zai rayu cikin kwanciyar hankali. Amma idan ya bari rashin haƙuri ya mamaye shi, to rayuwarsa za ta kasance cike da nadama, rikici da asara. Don haka ya zama dole kowane namiji ya yi ƙoƙari ya koya sarrafa zuciyarsa, ya rungumi haƙuri a matsayin makami mafi ƙarfi da zai taimaka masa wajen gina rayuwarsa mai inganci, iyali mai lafiya da kuma makoma mai albarka. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya mu dinga yin yadda za mu kauce daga aikata abin da ba daidai ba saboda fushi.